Tun a shekarun da suka gabata, ƙungiyar 'yan bijilanti a nan jihar Kebbi suna taka muhimmiyar rawa wurin mara ma jami'an tsaro baya domin faɗa da ta'addanci a faɗin jihar Kebbi. Ƙoƙarin da suka yi a baya-bayan nan shine kama shugaban masu garkuwa da mutane, wato Dogo Oro, a Kebbi ta Kudu. Wannan ne ya sa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya ga cancanta na a raba musu mashushuka 730.
Nan 'yan banga, kowane ɗaya daga cikinmu ya san suna nasu ƙoƙari sosai domin taimaka ma jami'an tsaro domin a kawo zaman lahiya a cikin jiha. Shi yasa mun ga ya dace shugabansu shi ma cikin rabin motocin da muka yi mun ba sabuwar mota.
Mu kanmu 'yan vigilante mun yi alkawalin za mu taimaka ma jami'an tsaro bisa ga matsalolin tsaro da ke haddaba wannan jiha. A cikin
Haka ma Gwamna Nasir Idris ya raba motocin gudanar da aiki guda 26 ga kwamishinonin da ke faɗin jihar nan domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Shi amfani da wannan, dole kai amfani da wannan, ka je ka ga talakawa, ka ga mutane, kuma ka dawo da lurorin su. Suna lura, ka zo ga shi ga gwamna kai complain. Shi a important, shi a dalilin babu wannan, shi yasa aka
Da yawan su dai kwamishinonin sun gudanar da ayyukansu ba tare da motocin gwamnati ba. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Ba, labaran NTA.